'Yar bangan siyasa, littafi na 24. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da mana suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin 'Yar bangan siyasa, littafi na 24, yayin da littafin da ya gabata littafi na 23. Mun dakata ne daidai inda ya ce, "Khalifa, yanzu yarinyar nan zan iya yi mata komai albarkacin gudan jini na da take ɗauke da shi. Ka san ni idan na yi kyauta bana waiwaye, saboda haka bayan gida ma ni mai iya mallaka musu wani abun ne. Kar ka damu da wannan." Khalifa ya saukar da ajiyar zuciya yana kallon Hafsat da ke karasowa inda suke. Ta zauna kusa da mijinta a hankali, kai da ka gani ma ka san ita ma tana cikin damuwa. Wai shin shi gwamna wani irin mutum ne? A ce a yi ta abu ɗaya, haba, ai ya ci a ce ma ya haƙura ya dawo da yarinyar nan. Ta lura kamar ma ya fi so ta yi ta zama a haka babu aure da shekarunsa da komai. Shi yasa mutane ke masa kallon mara lafiya da sauransu. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu za mu ɗaura a inda muka tsaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin Princess Maryam Gombe. To ina ma kowa barka da shan ruwa, kuma ina ma a ɗaukacin musulman duniya barka da wannan wata mai alfarma, a watan Ramadan. A ci gaba da labarin, irin abin da take ta faɗa kenan cikin ranta, ya ɗan kalli agogon hannun shi, shi fa ba dan dare ya ja ba da ya ɗauki Khalifa ma sun je ya gano yarinyan, dan ma wai dan ita zai ba dan ita zai je ba, a dan abin da ke cikin ta. Cikin fargaba da yake so, yana ganin ma kaman kar gari ba zai waye ba, ko kuma gari zai iya wayewa kamun gari ya waye cikin ya zube. Babu zato Khalifa ya ce, "Tashi mu je na gano yarinyan mana." Khalifa ya kalli cikin mamaki ya ce, "Yanzu da daren nan? Dubi time fa, 11 saura." Ya ɗan ja tsaki yana mutsitsike goshinsa ya ce, "Gaba ɗaya hankali na ya kasa kwanciya Khalifa, ina ji a jikina kafin safiya cikin nan na iya zubewa ko wani abu ya faru da shi. Na san matuƙar ma ban je na gano ta ba, ba zan iya rintsawa ba." Khalifa ya dinga kallon shi yana jijjiga kai ya ce, "Shin wai ita kake son gani ne ko kuma abin da take ɗauke da shi?" Da sauri ya ce, "No, ni dai abin da ke cikinta kawai nake son gani, ba wai ita ba, me ma gami na da ita?" Khalifa ya wani murmushin takaici ce, "To ina mai tabbatar maka da cewa ko ka je yanzu ma wahalar da kanka za ka yi a banza, dan na san ma ta yi bacci, kuma ka'idar masu lalurar ciki ba a tashi su daga bacci, kuma ma kana maganar ma ba dan ita za ka je ba. To shi cikin da kake gadara da shi, ka je ganin sa, za ka ido da ido ne da shi, ko kuwa za ka ce ta ɗaga maka riga ne ka gani, ko kuma ya kake so?" Ya shiga kallon Khalifa yana mai nazarin maganar shi. Ya aka yi ma kwakwalwar shi ma ta toshe ne ya gagara fahimtar cewa cikin a jikinta yake, kuma a jikinta yake ma sai dai ta ɗaga cikin ya kalla. Shi fa a tunaninsa idan ya je ya ce ta zo ta buɗe masa riga ya ga ɗan shi, sai kuma yanzu maganar Khalifa ta sanya ya hango kuskurensa. Yanzu dai babu aure a tsakaninsa da yarinyan. Ya san ko ya je ma bashi da hurumin ma riƙe mata ko da ɗan yatsa, ballantana ma ya ce ta buɗe masa riga ya ga ɗansa. Gumi ne ya shiga karyo masa, ya ciro hankicif yana goge waran shi gaba ɗaya yana ƙuna. Yarinyar nan fa ta yi bala'in cutar da shi, ya san kuma yanzu shi da kwanciyar hankali ma har sai ya ga ɗan shi a hannunsa tukunna. Khalifa ya ce, "Haƙuri za ka yi, gobe idan Allah ya kai mu sai mu je da wurwuri ku gaisa. Ka san ko babu komai ma babu ruwanka da ita, tunda dai ba muharramar ka bace ita." Sai yanzu ma ya ji ma kamar ya kwaɗa wa Khalifan mari da jin wannan magana da ya faɗa masa. Ya ja ƙaramin tsaki yana mai miƙewa tsaye da faɗin, "Allah ya kai mu gobe, zan shigo da wuri mu je, kuma a gobe nake son na sauya musu gurin zama, duk domin dai samun natsuwa da kwanciyar hankali na. Ina ji a jikina mahaifiyar yarinyar nan za ta iya zubar min da ciki, ko da kuwa ita yarinyar ba ta so." Khalifa ya ce, "Kai kake wannan hasashen, amma a ɗazu mun yi magana da mahaifiyar yarinyar nan, ta tabbatar min da cewa kwanaki sun zo har gida domin dai su shaida maka abin da ke faruwa, ba su sami ganin ka ba. Kaga kuwa idan ma haka ne to bata da hannu gurin zubewar cikinka." Yayi shiru yana nazarin Khalifa kafin nan ya kaɗa kanshi yana faɗin, "Ko ma dai menene, ni ba zan taɓa aminta da su ba, tunda dai sun sha ni na warke. Allah ya kai mu goben kawai." Yana gama maganar shi ya nufi hanyar fita. Khalifan ya miƙe bi bayan shi. Hafsa kam dama tuntuni ma ta shige wata ɗaki, gwamna ba bai taɓa ba ta mamaki da ɓata mata rai irin yau ba. Mutum sai ka ce Fir'auna, zuciyarsa kullum babu kyau a ce kai ta riƙon mutum a ranka, a baka haƙuri, a baka haƙuri, amma ka gagara haƙura. Yanda ya ga dare haka ya ga rana, ya kwana yana juye-juye da zumuɗin son gari ya waye, duk ma domin dai zuwa ganin gudan jininsa da ke kwance cikin mahaifar Wasila. Asubar fari ya miƙe ya shiga toilet ya yi wanka ya soma, kana ya ɗauro alwala ya fito ya shirya tsaf ya nufi masjid. Ya kasance mutum na bayan liman.
Da ya fara isa masallaci, sai ya zauna cikin natsuwa ya fara jan carbi kafin liman ɗin ya tada sallah. Misalin ƙarfe 8 sun shirya tsaf, sun fito da jakunkunan su da duk wani abun da suka san nasu ne a cikin gidan. Suka fito tare da Uwani da Rashida, suka ja akwatin kayansu, yayin da Wasila ke bin bayan su cikin sanyin jiki. Wani irin yanayi mara daɗi take ji a cikin zuciyarta. Bakin gate suka nufa, Wasila ta fito da keys ɗin gidan ta miƙa wa ɗaya daga cikin masu gadi, ta ce idan AS ya zo su bashi. Masu gadin gidan kamar ma za su yi magana, sai kuma suka ja bakin su suka yi shiru suna kallon su. Suka fice daga gidan da akwatunan kayan su. A jikkace ta ƙarisa bakin babban titin, dan wannan tafiyar da suka yi ya sanya ma ta samu samun damuwa tana haki. Don har sai da ma suka samu guri suka zauna ta ɗan huta tukunna kafin nan suka ci gaba da tafiya. Babur ɗin a daidaita sahu suka samu ya ɗauke su zuwa tashar Kabuga. Wai wannan wani irin wulaƙanci ne? Na shigo gidanku tun safe ka shanya ni a falo, sai ka ce ma yaranka ina ta faman zaman jiranka, kai kana can kana yin abin da ya dame ka ko? Idan ma ba za ka fito ba zan yi tafiyata. Wai ma ban san gidan ba ne? Ahmadu yake waya da Khalifa lokacin ma da yake kai komowa tsakiyar falon nashi. Khalifa ya fito daga bedroom ɗin shi kunnuwansa makale da waya, yayin da Hafsa ke biye da bayansa, hannunta riƙe da turare da kuma hular shi tana gyarawa. Ahmadu ya dinga watsa musu harara kamar ma idonsa zai faɗo ƙasa, ya ce, ga ɗan iska ko? Kun bari yana muku jiran gida, kun shigo ciki, wai ma me yasa ma ba kwa gajiya ne da abu guda kullum? A zafafe yake magana. Hafsat ta gumtse dariyarta kanta a ƙasa tana sanya wa mijin nata links ɗin hannun rigar shi tace, Allah ya huci zuciyar gwamna, ba wai abin da kake tunani muka yi ba. Lokacin da ka zo gidan ba mu daɗe da tashi ba shi yasa. Ya maka mata rara ce, ke kika san ma wannan, ni a guri na ƙarfe 6 na safe ba safiya ba ce, lokacin duk wani mai himma ma ya tashi domin dai gudanar da harkokinsa na yau da gobe. Ke kuma a lokacin ma kike sake makalewa wai ke ga ke wacce ma ta iya soyayya ko? Khalifa ya ce, wai ma me laifina ne a nan? Ta yi fa ƙoƙari sosai, kawai dai ka zo mata gida ma da asuba kuma ka ce wai sai ka ga yadda kake so. Ba zai yiwu ba to. Lokacin da ka zo ma ni ko tashi ma ban yi ba, wayar ka ce ta tashe ni. Ya ce dan Allah ne dai mu je, dubi time, kun ɓata mutane lokaci. Duk suka bi shi da kallo cikin mamaki, masifa yake musu, sai ka ce su ne suka sa shi ya aikata abin da ya aikata, shine kuma zai zo ya ɗaga musu hankali, ba su ji ba ba su gani ba. A mota ma sai mita yake wa Khalifa wanda tun baya ramawa har ya shiga ramawa ya dinga yi masa shagube shi ma duk domin da ya fahimci cewa shi fa ɗan taimako, don haka ma ba zai zo ya dinga ɗaga mishi hankali ba. Idan ma yana so ya ci gaba da samun natsuwa da kwanciyar hankali, to yayi gaggawar dawo da iyalansa gabansa. To wannan magana da Khalifa ya ita ce ta kashe masa baki, yayi shiru, sai dai fa jifi jifi kawai yakan ja tsaki ya duba agogon da ke ɗaure a hannuwansa. Daidai gate ɗin gidan Khalifa ya parking ya shigo hon da suka ya yi parking ya shiga hon da sauri sauri ɗaya daga cikin masu gadi ya buɗe gate ɗin gidan, don duk sun ɗauka ma AS ne, sai bayan motar ta shiga cikin gidan ne suka gane cewar ba shi ba ne. Shi ne ya fara fitowa kafin Khalifa ya fito. Da ke masu gadin guda biyu ne, ɗaya sai ya tsaya bakin gate ɗin, ɗaya kuma ya nufi inda suke. Gaishe su ya shiga yi, yana so ma ya yi magana amma bai san ma me zai ce ba. Ya so dai ya shaida fuskokinsu, musamman ma Khalifa da shine ya yi ta zuwan ƙarshe cikin gidan. Shine ma ya fara yi masa gaba da nufin shiga cikin gidan. Sosai Khalifan ya ce, kaɗan dakata na kira wayarsa, na kira wayarsu na je. Dan tsayawa yana ya matsa fuska. Khalifa ya kira namban wayar Rashida dan ita ce mai waya, kuma ma namban ta ya karɓa. Wayar na hannunta, ta yi saurin ɗagawa tana kara wayar a kunnenta. Lokacin suna tsakiyar tasha suna ciko cikon hawa mota. Ta faɗin, "Hello, hello, network problem, hello, hello." Da hayaniya sun hana ta jin muryar Khalifa, inda shi kuma nashi ɓangaren yana jin muryar ta raɗau, sai dai duk inda take tana cikin hayaniya, jama'a da ababen hawa duka suna wurin. "Rashida, kina ji na? Rashida?" Haka yake ta faɗa. Da ƙarshe ma sai wayar ta tsinke, ya yi gaggawar ciro ta daga kunnensa yana dubawa. Mai gadin da ke tsaye ce, "Yallaɓai, mutanen gidan nan fa ba sa nan, don tun safe ma suka fita da akwatunan kayansu, da alama ma balaguro ne suka yi." Ya wani juyo a sukwane yana kallon gateman ɗin, bakinsa na motsi. Mai gadin ne ce, "Amma dai ina kyautata zaton ma yanzu ba su isa tasha ba, ko sun isa ma bai ci a ce ma sun tashi ba, tunda dai ka san dole kafin mota ta tashi sai ta yi lodi, sai dai kuma mu ma ba mu san ma inda suka nufa ba." Jikinsa ya soma wani irin rawa yana kyarma, ƙafafuwansa suka shiga kyarma. Cikin tsawa da ɗaga murya ya ce, "Wani irin wawa ne wannan? Wani irin sakarci da hauka ne ya sa ma za ku bar su fita? Me amfanin ku a gidan? Waye ya ba su izinin fita da jakankuna kayansu? Ina kuma suka tafi? Ina kuma za su je?"
Ina za su tafi min da gudan jini na? Sai muryarsa ta shiga rawa, yana ta tsawa, yana ta dakawa masu gadi tsawa, yana bin su da mugun kallo. Babu marasa tunani da ƙwaƙwalwa ma kamar su. Har ma suka basu suka fita daga gidan. Sun riga sun cutar da shi matuƙar ma suka yi sanadiyar zubewar cikin jikinta. Dama tun jiya ma yake ji a jikinsa akwai abin da zai iya faruwa. Ya kalli Khalifa yana tsuma, ya ce, ko ina ma suka nufa sai na lalubo su, don ma ba su isa su yanke min ba wannan hukuncin. Kawai dai ka shiga mota mu je. Yana maganar ne a sanda yake nufan motar tasu cikin gaggawa da kuma saurin gaske ya buɗe motar ya shiga. Khalifa da ke tsaye cikin mamaki ya rasa ma tunanin ma da zai yi. Ashe Wasila bata da hankali dama, tana jin abin da likita ta ce dangane da lafiyarta da bebinta, amma za ta ɗauki jiki su yi tafiya mai nisa cikin mota mai ƙwajab ƙwajab ƙwajab. Babu sarƙaƙau, sai masu gadin gidan ne da suka bar su suka fita daga gidan kawai. Da sauri saurin gaske ya bi bayan abokin nashi shiga motar da gaggawa ya mayar da murfin mota ya rufe. Ahmadu ya ja motar da ƙarfin gaske ya rufe ƙofar fita daga gidan cikin sauri sauri. Wanda yake bakin gate ɗin ya matsa gefe guda yana zazzare idonsa. Zaman motar ne ya ishe ta, ta dinga yamutse fuskarta tana ɗan tsartar da yawu ta tagar mota. Kanta sai sarawa yake jin wani irin amai na taso mata. Hayaniya ta mutane duk ta bi ta cika mata kunne, ga warin fetur da tsamin hammatar wata mata da ke kusa da ita daga rigarta da ta fito da nono, ko kunya ma bata ji ba tana shayar da yaronta. Alhalin motar da akwai maza a cikinta. Haushin matar ya sanya ta dinga ɗauke kanta tana jan tsaki. Wasu matan san ma ba sa kintsi da kamun kai a cikin motar haya mai ɗauke da maza da mata wa'anda ba muharramansu ba. Ta fito da nono kuwa kowa na gani ta samu tana ba ma yaronta. Mutum biyu kacal ake jiran motar ta tashi, Wasila duk ta bi ta ƙosa su tafi ko ta shaƙi iska mai ɗan daɗi. Bayan warin hammatar matar ma, mazan da ke ciki wasu ma wari suke yi. Abinka da wanda rana ta daka. Uwani da Rashida kam hira suke yi suna cin awara da suka saya kafin nan su shiga motar. Kira ya shigo wayar Rashida da ke kan cinyarta. Da sauri sauri ta kalli Wasila da ke zura kanta ta tagar mota tana shakar iska, ta ce, "Anti Wasila, kin ga Khalifan nan ya sake kira." Ta ce, "Ki ɗaga mana to." Rashida ta ɗaga wayar tare da faɗin, "Hello." Khalifa da ke driving yayi saurin miƙa mishi wayar, ya karɓa da sauri sauri yana ƙoƙarin kare wayar a kunnensa. Ta faɗi ƙasan side sakamakon rawar da hannunsa yake yi. Kasancewar wayar ta bugu da ƙarfi ya sa ta mutu, ya ɗauko da sauri ya kunna ta buɗe. Ya laluɓi numban yana sake kira. A daidai lokacin ne kuma wasu matasa suka shigo motar. Direban mota ya umarci Rashida ta gyara sosai domin dai su samu gurin zama. Gurin gyara cinyarta ta faɗi ƙasan mota ba tare da ta sani ba. Ai kuwa shi wanda zai zauna kusa da ita ya sanya hannuwansa ya dafe ta. A take ya yi dubarar cire sim ɗin lokacin da Rashidan ta juya suna magana da Wasila, ya jefar da wayar ƙarƙashin kayan shi. Rashida matsi-matsi da zafin mota ya sanya ta manta da wayarta, burinta kawai dai su tashi saboda zafin ya isa haka. Ai kuwa sai da direba ya cika motar tsaf sannan ya shiga ya zauna mazauninsa, ya tashi motar suka fita daga cikin tashar suka ɗauki hanya. Abun kamar almara, kiran wayar yake ana ce masa a kashe take. Ya kira ya kai sau 20, maganar dai ɗaya ce, wayar a kashe take. Ya ɗaga kanshi yana wani irin zufa, bakinsa na rawa ya ce, "Khalifa, wai me ke faruwa ne? Wayar nan fa ta ƙi shiga. Kana ji da kunnenka a kashe take, why? Waɗannan yaran na so su sanya zuciyata ta buga. Khalifa, tsoro na Allah, tsoro na Annabi, kar cikin nan ya zube ko a samu wata matsala, na san raina akan shi yake." Ya ƙara shi magana cikin rauni da sarewa da al'amarin. Sosai ya bawa Khalifa tausayi ya ce, "Ni ina tunanin network ne matsalar. Amma dai kar ka damu abokina, insha Allah cikin nan ba zai samu matsala ba. Mu je tashar Kabuga, insha Allah za mu same su. Idan ma motar su ta tashi, ai mun san ma inda suka nufa. Kai tsaye sai mu wuce can garkon, ni da kaina ma zan yi ma mai allo bayanin komai." Hular shi ya cire, ya ciro hankicif ya goge fuskar shi da saman kanshi. Yana jin wani irin fargaba na kama shi. Yanzu da wani irin ido zai kalli mai allo? To ma me zai ce masa idan sun je? Ya ce, "Khalifa, bana da wani bayani da zan iya yi wa mutumin nan saboda ina jin kunya wallahi. In ce masa saboda ɗana ko ‘yata da ke cikin Wasila zan ɗauke ta. Ka san da akwai nauyi ko?" Khalifa ya ce, "Kar ka damu, zan yi mishi bayani." Ya shiga girgiza kanshi yana faɗin, "Kamar ma na san abin da zai faru. Shi yasa jiya na ce maka mu je inda suke, da yanzu duk hakan bata faru ba." Khalifa ya ce, "Ni na yi mamaki wallahi, saboda jiya lafiyar Allah muka rabu da su. Ko da wasa ma ba su shaida min cewa za su tafi wani wurin ba.
Amma ba su kyauta ba wallahi, kuma ma Wasila ta yi wautar gaske. Girgiza kanshi kawai yake yana addu'ar Allah ya sa su same su a tasha, don shi kam yana bala'in jin kunyar haɗa ido da mai allo. Khalifa ne kawai ya iya fitowa daga motar bayan shigar su tasha, ya kutsa cikin mutane, direbobin motoci, yana dube-dube motocin mutane. Ko kusa ko alama ma bai hango ko da ƙyallin mayafin wata daga cikinsu ba. Haka ya gaji ya nufi inda motar su ke fake. Shi kuwa uban gayyar tamkar ma wani zautacce ko kuma mara kunne. Yana riƙe da waya a kunnen shi sai kiran lambar Rashida yake tamkar mai kunnen ƙashi ko kuma kurma. Yana jin abin da matan nan ke faɗa masa cewar wayar fa a kashe take, amma ya kasa daina kiran wayar. Ganin Khalifan ya doso motar tasu cikin sanyin jiki ya sanya shi rarraba ido yana jiran ƙarasowarsa. Khalifa ya ce, babu fa alaman yaran nan cikin tashar nan, kawai dai ka shiga mota mu je. Jiki a mace ya buɗe motar ya shiga, duk yayi wani irin laushi kamar mara lafiya. Khalifa ya ja motar suka fita daga tashar, duk rayukansu babu daɗi. Sai da suka hau kwalta sosai kana ya sauke numfashi yana huci ya ce, Khalifa, Allah ban taɓa ganin sokuwar uwa irin uwar yaran nan ba. Ni yanzu ma ita nake jin haushi wallahi. Khalifa ya ce, gaskiya ta yi wauta ita ma da ta ɗauki yarinyar nan da wannan lalurar suka ɗauki hanya, bayan sai da na faɗa mata dokar da likitan ta kafa kan ‘yar tata. Shi yasa wallahi mace kamar mace komai shekarunta wata rana fa in ta tafka maka wani abun haushi sai ka ji kamar ma ka ɗora hannuwanka a ka kawai ka kama kuka. Ya ce, Khalifa, ni fa babu ruwana, Allah ciki na ya samu wata matsala sai na ɗauki mataki kanta ita da uwar tata. Khalifa ya ce, ai ka ji irinta, wai kai me yasa ma kake haka ne? Matan nan fa ta tabbatar min da cewa sun zo har gidanka da maganar cikin, ba su samu damar ganin ka ba. Suka haƙura suka koma, kan me ma yasa ma zaka ga laifinta a nan bayan ta yi ƙoƙarin ganin ta fita haƙƙinka? Tsaki yayi ya ja bakinsa yayi shiru yana muzurai. Da ya tuno ma wani abu sai gaban shi ya faɗi, gaskiya yana bala'in son cikin nan nashi. Yanzu ji yake zai iya haƙura da komai na rayuwa matuƙar ma cikin zai tsira. Tafiya suke yi a mota gwajab gwajab, yayin da ciwon ciki da mara ya tsananta a gare ta. Ta rinƙa jin cikinta na juyawa. Ta dinga sunkuyar da kanta tana zufa da kiran sunan Allah, gumi ko ta ina keto mata yake a jikinta. Tsabar yadda take jin cikin jikinta. Sunan Allah kawai take kira, tana jin wani irin imani na ziyartar ta, ta anya kuwa wannan cikin ba shine ajalinta ba, abin da take ta faɗa kenan a cikin zuciyarta, dan bala'in mararta take ji ke ɗaurewa. Sun isa garin Garko lafiya, sai da kuma lokacin mai allo ya jima da fita tsangaya. Tanimu ne ya yi musu jagora har makarantar tashi. Mai allo na tsakiyar almajiransa ya hango zuwansu, sai miƙe a natse yana fara'a yana musu barka da zuwa. Cikin wata rumfar kwano da babu kowa a ciki suka nufa. Mai allo da kanshi ya karkaɗe musu tabarma suka zauna, sai aka shiga gaishe gaishe. Ahmadu sai sun koyar da kanshi yake, duk kunya ta fita da baibaye shi. Sai yanzu ma yake jin kunyar dattijon ya ga shi kuwa sai fara'a yake yana tambayar sa gida da jama'a da kuma harkokin yau da kullum. Khalifa ya ce, alhamdulillah malam, komai na tafiya yadda ake so, sai dai a taya mu da addu'a. Mai allo ya ce, addu'a kan muna nan muna yi har sai dai in numfashinmu ne ya ɗauke. Khalifa ya ja goron numfashi kafin nan ya gyara zaman shi a natse ya ce, Allah shi gafarta malam, dama mun biyo sahun yaran nan ne, wato ina nufin Wasila da ƙanwarta da kuma mahaifiyarsu, domin dai mu ji shin sun iso lafiya, sannan kuma muna da tabbacin cewa nan suka nufo, dalili ba sa da wani guri in ba nan ɗin ba. Allah shi gafarta malam, babu magana rufe-rufe cikin maganar nan. Yarinyar nan Wasila na ɗauke da ciki har na tsawon watanni 3 da satuttuka, kuma akwai matsala mai girma a tattare da ita. Dan ɗan da ke cikin jikinta, wannan shine babban dalili ma da ya sanya ma shi abokin nawa ya ce lallai illa sai mun zo domin dai mu tabbatar da zuwan nasu cikin ƙoshin lafiya. Mai allo ya dinga kallon Khalifa cikin mamaki da kaɗuwa, ya ɗan gyara zaman shi kafin ya ce, to idan ma na fahimci inda maganar ka ta dosa a nan shine kana so ma ka sanar da ni cewa kun biyo sahun su Wasila domin dai kuna tunanin ko nan ɗin suka zo ko, kamar yadda ka faɗa haka ne ko? Khalifa ya ce, haka ne malam. Mai allo ya ce, to a gaskiya ni dai har na fita daga gida ban ga ma zuwan su ba, amma ban sani ba ko bayan na fita suka iso, bari na sa yaro ya je ya duba gida. Ya miƙe ya fita daga inda suke. Ahmadu ya kalli Khalifa cikin sarewa da tsananin damuwa ya ce, anya Khalifa, anya yaran nan nan suka zo kuwa? Jikina na bani fa ba nan suka zo ba. Khalifa ya ce, ka dai bari tukunna, mai bi ma bayan ma fita daga gida da suka sauka garin kamar dai yadda ya faɗa ɗin. In banda ma abunka, idan ma ba nan suka zo ba, za su je akwai inda ya fi nan ne? Ya yi shiru yana jin wata iriyar zufa na karyo masa. Miƙewa ya fita daga rumfar kwanon ya kama kallon hanya, sai ka ce ma wani zautacce, ga rana sai ƙwallo masa ido take.
Misalin ƙarfe 2:30 na rana suka sauka a garin Potiskum. Bayan sun sauka daga mota, Uwani ta dinga rarraba ido tana dube-dube hanya dan garin gaba ɗaya ma ya sauya mata. Yau kusan shekaru 12 da rabonta da garin Potiskum. Tun tana goyon Rashida lokacin Yahuza na ɗan yana hanyar mutuwa, tun ta yi wannan zuwan ma bata sake waiwayen garin ba. Dama mutum huɗu ne suka rage musu a dangi. Babban yayansu mahaifiyarta da suke kira da Kawu Mado, sai mai bin shi Kawu Isa, sai kuma iya mai waina da ta bawa. Dama su biyar ne iyayensu suka haifa, mahaifiyarta ita ce ta uku, ita ke bin Kawu Isa, sai iya mai waina, sai kuma ta bawa. Mahaifiyarta ita ce kawai ta yi aure a wani gari, amma dukkaninsu cikin garin Potiskum ɗin suka tare da iyalansu. Matuƙar ma sun fita daga garin to sun je wani garin ne ziyara. Tun bayan rasuwar mahaifiyar Uwani, kawu ya so ɗaukar ta domin dai su dinga kallon ta a matsayin 'yar uwarsu. Mahaifinta ya ƙi lamince masa haka. Suka haƙura suka bar mishi 'yar shi. Gashi bashi da cikakkiyar lafiya, shi ma a lokacin ya hana a tafi da ita domin dai ya dinga kallon ta tana ɗebe masa kewar mahaifiyar tata. Sai da cutar ta yi zama ta ajali ta kama shi, ganin shi ya sanda cutar ajali ta kama shi ne ƙanin shi ya ɗauke shi ya kai shi gidan shi da ke akwai shago a wajen gidan, nan ya aje shi yake kula da shi. To shine fa tun daga lokacin Uwani ta soma shan wahalar rayuwa gidan kawun nata har mahaifinta ya kwanta dama. A lokacin ta ƙara shiga tsaka mai wuya, ga wuya ga maraici ga tsananin azaba, saboda zalunci irin na kawun ya siyar mata da gidan da ya zama gadonta, ya sanya kuɗin a cikin aljihunsa ya cinye. Matansa na zuga shi da faɗin ai idan ya ci Allah ba zai tuhume shi ba, tunda dai shi ma ya ciyar da ita. Sai da suka yi aure da Ayuba ya jagorance da kanshi suka je can garin Potiskum ɗin dangin mahaifiyarta da kwatance. To tun daga sannan ta gane hanya, saboda matsi da talauci da kuma rashin kuɗin mota ya sanya ma ba ta zuwa garin akai-akai. Sai ta ɗauki shekaru masu yawa kafin nan ta samu ta je. To wannan karan dai shekarunta da ta ɗauka ba ta je ba sun fi na baya yawa. Da tambaya dai suka iske gidan Kawu Madu da ke shi ɗin ba ɓoyayyen mutum ba ne a garin, ya sa ma ba su sha wahalan gane shi ba. Suna zaune kan ƙatuwar tabarma shi da abokanansa, a gabansu ƙaton farantin silba ne jere da kwanuka da jog-jog na ruwa, da alama ma abinci suke shirin ci. Ya hango su sai ya shiga wasiwasi da tunani. To sai dai sanda suka isa inda suka zo kusa-kusa ya tabbatar da cewa su ɗin ne. Ya ce, "Uwani, ko ba ita ba ce?" Ta ce, "Ni ce kawu." Sai ya washe bakinsa yana faɗin, "Ke ce kike tafe da ranar nan? Babu shakka yau an tuna da mu kenan. Ga ki ga zuri'arki, lallai yau Potiskum na da manyan baƙi. Sannun ku da zuwa, sannu maraba." Miƙewa yana ƙwala wa yaran da ke wasan langa-langa a ƙofar gidansu. A ƙofar gidan shi kira. Suka ruga a guje, ce, "Maza maza ku kwashi kayan nan ku shiga da su gida." Yaran suka dinga ihu suna faɗin, "Ye, mun yi baƙi daga birni." Da gudu dai suka runtuma cikin gida suka ja akwatunan kayan nasu. Potiskum ɗin ba birni ba ne za ku ce. A abinta. Karki ma 'yar Potiskum haka, karki ma 'yan Potiskum haka. Can ya hango yaron da aka tura gidan ya fito daga wata hanya, ya ji tamkar ma ya je ya tare shi ya tambaye shi. Sai dai fa kawai da ya daure ya bi yaron da kallo har ma ya isa inda mai allon yake, ya tsuguna yana masa magana. Mai allo ya umarce shi da ya koma gurin zaman shi, kana ya miƙe daga kan kujerar shi ya nufo inda yake tsaye. Babu yabo babu fallasa a tare da shi. Tun kafin ya karasa inda Ahmadun yake ya hango damuwa da tashin hankali a tare da shi. So sai shiga mamaki yana tunani, to bayan rabuwarsu ya mayar da ita ne har ma ta samu ciki, ko kuma bayan ta fita daga gidan ne cikin ya bayyana. Babu mai bashi wannan amsa sai su. Ya sauke ajiyar zuciya lokacin da ya karasa inda yake a natse ya ce, "Alhaji, mu shiga ciki sai mu yi maganar ko?" Ga yanayin yadda mai allon ke masa magana ya sa ya fahimci akwai damuwa. Jikinsa babu kuzari ya juya yana tafiya, mai allo ya bi bayan shi. Mai allo ya zauna kan tabarma yana kallon Ahmadu a natse ya soma magana kamar haka. Yau shekaru 8 kenan rabon da Wasila da ‘yar uwarta Rashida su tako kafa su zuwa cikin garin nan. Shi yasa ma na yi mamaki matuƙa a lokacin da kuka zo min da wannan magana, amma kuma ban yi muku musu ba saboda na san hakan za ta iya kasancewa tun da mu ma Kullum cikin tunanin zuwan su muke. Na san duk tsiya yarinyar nan bata da wasu iyaye sai mu, kuma na san dole wata rana za ta kawo kanta inda muke, duk kuwa da tsananin ƙiyayyar da suke mana ita da 'yar uwar tata. Ni da ƴan uwana da sauran dangi kullum cikin saurare muke da kallon hanya, muna jiran tsammanin zuwan su garin nan. Tun bayan rabuwar aurenka da ita muka yanke shawarar kan cewa mun ɗauki hannuwanmu da kanmu dukkaninmu gabaki ɗaya, wanda har ɗan uwana Habibu da ya fusata ya ce duk ranar da suka shiga garin nan to sai ya kore su. Ni ne ma na shi na ce matuƙar ma sun zo inda muke to mu za mu karɓe su hannu biyu, amma idan ba su nemi inda mu muke ba to za mu ƙyale su da halinsu da kuma mahaifiyarsu. To a gaskiya ni na fi gaskata zaton cewar yaran nan sun bi bayan mahaifiyarsu can garinsu. Mai allo ya ƙarashe maganar shi yana so ya tabbatar musu da gaskiyar lamari. Khalifa ne kawai da ya iya magana ya ce, Allah shi gafarta malam, ko za mu iya sanin garin su mahaifiyar tasu? Mai allo ya shiru yana ɗan tunani kafin nan ya ce, wallahi sunan garin ya kwanta min a rai. Tunda ka san can ɗin ba nan ne inda cibiyar mahaifinta yake ba. Shi kan shi ƙanina Yahuza a hannun kawunta ya aure ta, amma dai na taɓa jin sau ɗaya ƙanin nawa ya ambaci sunan garin, har ma ya ce wata rana zai ɗauke ni ya kai ni mu gaisa ma da danginta. To kuma sai Allah ya ɗauki abin shi ba tare da hakan ya kasance ba. Khalifa da gogon naku bakin su ya mutu murus, ya ƙi motsawa, saboda dukkaninsu sun rasa tudun dafawa, sun ma rasa ma wani irin tunani za su yi. Shin yanzu ina za su samu yaran nan? Su duk a tunaninsu babu inda suka sani suke da shi sai nan. Don suna tunanin ita uwanin a nan take, ashe ba haka ba ne. Gashi gurin wanda suke tunanin samun cikakken bayani shi ma ya ce bai ma san sunan garin da suka nufa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, masu saurare, duka duka a nan gurin zan dakata a littafi na 24, sai mun haɗa littafi na 25, littafin 'yar bangan siyasa ke da littafin da ya samu rubutu daga Binta Umar Abbaile, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanta muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin Princess Maryam Gombe, Balanga Local Government. Kamar yadda na sanar da ku a baya, littafin a ɗaukar nauyinsa na mutanen Gombe ne, wanda a sauran littattafai na mutanen Kano yana nan tafi, kana kuma naku. Za mu ƙara komawa Saudiya kamar yadda muka baro a baya a littafin Sai Ka Aure Ni Dole, yanzu ma kuma can za mu sake komawa a cikin littattafan da za su zo a baya. To ban sani ba shin na mutanen Kano ne ko na mutanen Saudiya ne ko na mutanen Niger ne, a cikin ukun nan dai ban san wanne ne za mu zo da shi a baya ba. Amma kamar yadda na sanar da ku dai, ku kasance cikin littafin nan na Binta Umar Abale wanda ni Sadiq Namiji nake karanta muku shi. Insha Allah mun ɗauko gangara, abin da ya saura guda 40 ne kawai, insha Allah labarin zai ƙare kamar yadda na sanar da ku. Amma kuma na ga kamar labarin aihuwa yake fa, kar ya je a haifa mana 'ya'ya da yawa. Dan na so ya ƙare kusa kusa kuma na ga kamar yana aihuwa. Duk da haka dai za mu yi ƙoƙari mu ga mun samu mun kammala. Ina ma wa kowa barka da shan ruwa, a sai an jima.